Wallahi yana daga cikin abin da shedan ke wargi ko yake wasa da musamman Ahlus sunna akai. Sai kaga mutum ya zo ya kafa kamera, da ba a san da shi ba, ba a san da labarin shi ba. Asali a shekaru 10 baya da suka wuce, ko shekaru 15 ko 20 da suka wuce, wallahi malami in ba ya bunƙasa ba ne ba san shi ba. Zai yi karatun shi a anguwan shi lafiya ƙalau, ba wanda ya san abin da ya faɗi. Daga shi sai 'yan ɗaliban da yake karantarwa, sai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya bunƙasa da'awar su, da'awar tasu albarka, su ne kaɗai ake saurare ake ji. To da'awa a lokacin ta fi tsafta. Amma yanzu matsalar shi ne bala'i ya yi bala'i, shedan yana wasa da mutane cikin Talbis Iblis. Kaga ɗaliban sunna waɗanda ɗaliban sunna ne, sun karantu, sun san aƙida ta sunna. Irin waɗannan ɗaliban da a ce za su tunkari 'yan bid'a, wallahi ba yadda 'yan bid'an Najeriya za su yi da su, komin yawan bid'ar. To amma shedan sai ya saɗaɗo juna, a san menene aqidar salafus salih, a karantar da su littattafai na sunna. A me suke yi? Kawai abin da suke yi shine kawai sai su dawo, muna fahimta, suna ma junan su raddi. Wane ya bibi wane me ya faɗi a sallar juma'a, sai zo sai ya kafa dandali, ya kafa kamera, shikenan kawai ya soke shi, ya tsine mishi albarka, ya la'ance shi. Shi kuma wane idan ya saurara wane mishi raddi, shikenan ar-raddu ala raddi, raddu raddi ala raddi. Duk wannan abin da ke faruwa kenan a duniyar sunna. Ba cewa muka yi fa ba za a yi raddi ne. Idan malamai biyu sun samu saɓani, saɓanin har ya fito, sun ma junansu raddi, ku ƙyale saɓanin nasu haka nan ya mutu da kan shi mana. Amma ɗalibai matasa na sunna ba za su bari ba. Me suke yi? Shikenan kawai sai kaga wani shi kuma ya zo zai haifar da saɓani na uku. Cikin saɓani na uku ɗin sai a haifar da saɓani na huɗu, a haifar da na biyar. Dr. Wane da Sheikh Wane sun samu saɓani, sun ma junan su rudud. Sai wani ɗalibi sai ya zo ya kafa kamera ya ce ai shi Dr. Wane ya ci mutuncin malamin shi Shehi Wane a wajen raddi, don haka sai ya fara wa Dr. Wane raddi. Shi kuma ɗalibin Dr. Wane ya ji ɗalibin Shehi Wane wa Dr. raddi ko yin malamin shi raddi, shi kuma sai ya zo ya ma Wane raddi. To shikenan an haifar da saɓani guda huɗu cikin biyu. To shikenan wani kuma shi sai ya zauna sai ya ce to shi kuma yanzu ba ruwan shi da ɓangaren shehi, ba ruwan shi da ɓangaren Dakta Wani, muna fahimta, amma kuma zai zo ya musu shari'a, shine alƙali. Don haka cikin su wane ne ya fi gaskiya, sai haifar da saɓani nawa? Na biyar. Ku karantar da al'umma, ku ji tsoron Allah. Na rantse da Allah, duk abin da za ka faɗi sai Allah ya tambaye ka. Shi yasa kafin kai ma wani raddi ko ka tabbatar da cewa ka gamsu 100% dan Allah kake yi. Mafi yawa don samu followers ne, na rantse da Allah suke wannan abu. Mafi aksari suna yi kawai don samu followers. Saɓani dole ana yi, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahu. Dole ne za a yi saɓani, dole ne za ka saɓa ma wani. To amma matsalar shi ne in an samu saɓani ya ake mu'amalantar saɓani. Dole ne ana rudud. Kai duk duniyan nan ba wanda ba a san maganar shi a mayar da maganar shi sai manzon Allah. Shi kaɗai ne in ya faɗi ba a mishi jayayya. Amma komin girman shehi, komin girman Dakta, komin girman Farfesa, komin girman waye, zai faɗi maganar da bata dace da nassi ba, bata dace da gaskiya ba, to wallahi sai a bar mishi maganar shi. To a nan kuma sai ka ji su kuma ƴan bid'a su fito wai suna wai dariya. Me suke wa dariya? Wai suna dariya wai Ahlus sunna suna sukan junansu. To ai ko munafikai ne. Saboda duk yadda aka yi Ahlus sunna suke wa junansu raddi, ku gane cewa suke kan gaskiya. Saboda da ba a karantar da su akan zuciyarsu ta tsaya kaɗai suna ganin girman Allah da girman annabin Allah ba, ta yadda su ne in suka yi magana ba a ja, ba a fahimta, to da ba za ka ji bakinsu ba.
Amma
Da su cewa qala Allah qala Rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, shikenan. Allah da manzon Allah ne suka ce shikenan. Duk wanda ya saba wa wannan magana, me suke kallo? Kawai suna ganin Allah da manzon Allah dan za su saba wa kowa akan wannan. To kai kuma da aka cika zuciyarka da shirka da bid'a da ganin girman shehinai da waliyai da kutubai da dubai da gausai, ta yadda ba ka ganin girman kowa in aka ambaci wannan abubuwan, to shi yasa kaɗai za ka ga baka damu da malamin ka ba kan daidai yake ba, a yayi katuba, a yayi shirka, a yayi bid'a, kada za ka ci gaba da shi. To sai ku ga wanda ya fi muni. Fa ayyu fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamuna, ay alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Ko ga cikin ɓangarorin guda biyu wa ya zama akan daidai? Ai gara ɓangaren da suke wurin sarrafi akan gaskiya da kai da za ka yi biyayya akan shirka da bid'a ba ce komai ba, duk da ka san bid'a da ka san shirka ne. Ma'ani kalimat tasabbarat ala waladiha hamalat nafsaha ala sabr ma'a shiddatin wa dhiqi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasabbarat ala waladiha, ay hamalat nafsaha ala sabr, ma'ana tana haƙuri ma'a shiddatin wa dhiqi, duk tana cikin kunci, tana cikin takura. Fa idza mata zawjuha lam taqbal zawajan, idan mijinta ya mutu ba ta yi aure ba, ma'ana duk wanda ya zo neman ta da aure sai ta ce a'a. Wa inna ma tatasabbar, ta zauna cikin haƙuri. Fa ta'khudhu bi shiddati wa dhiqi, ta yadda ta zauna cikin kunci da tsanani, wal mu'anat fil hayati, da kuma damuwa ta rayuwa, min ajali an taquma ala tarbiyyati waladiha. Kawai ta zaɓi wannan ne don ta tsaya kai da fata akan tarbiyyar wa ɗanta. Hada ma'ana tarjama. Yace wannan shine ma'anar tarjama. Muna fahimta? Wannan shine ma'anar tarjamar Imam Bukhari da yake cewa fadlul mar'ati idza tasabbarat ala waladiha wa lam tatazawwaj. To sai faɗin Annabi ya saf'a'ul khaddayn, as-saf'atu naw'un min as-sawadi laysa bil kathir. Yace as-saf'a naw'un min as-sawad, wani nau'i ne na baki, laysa bil kathir, ba da yawa ba. Ma fahimta, fuskanta ta yi canza launi, ta yi baki saboda wahala, ba ta damu da kwalliya ba. والمراد أن تلك المرأة بذلت نفسها وتركت الزنا والترفه. Yace ma'anar shi ne wannan matar bazalat nafsaha wa tarakat az-zina wa tarafuh, tana ta ƙoƙari, tana mujahada kan kanta, ta nema wa ƴaƴanta ƴancin su, ta tsaya kan tarbiyyantar da su, wa tarakat az-zina wa tarafuh, ta daina abu da kawa da shiga kaya na alfarma, hatta taghayyara launuha, ya ce har sai da launin ta canza, waswadda lima tukabiru min al-mashaqqati wad-dank, har kalan ya canza saboda abin da take fuskanta na wahala, li iqamatiha ala waladiha ba'da wafati zawjiha, saboda yadda ta tsaya da tarbiyyar ɗanta bayan mutuwar mijinta. Yace wa hada amrun ma'ruf, ya ce tabbas wannan al'amari ne mai kyau. Fa inna al-mar'ata idza ghaba anha zawjuha, ya ce domin mace idan mijinta baya nan, idza kanat mutazawwija wa zawjuha hayyun, ya ce ko da kuwa tana da aure mijinta kuma na raye, wa laysa bihadir baya nan, fa innaha qad tuhilu fi sha'ni nafsiha ko qad tuhmilu fi sha'ni nafsiha, za ku ga ba cika damuwa da abu. Yawanci ga mazaje matafiya, mata waɗanda suke zaune a gidaje, yawanci za ku ga idan mijinsu bai nan, ko da suna da aure, sai ta zauna da sai ba haka. Amma idan ta ji labarin zai dawo ba, sai ta canca ado. To kuma wannan ma wanda mijinta ke raye kenan fa, yana raye. Ba wai ba mijinta na raye, Baya nan sai ta yi ado. Kai ba ma tafiya ba. A ce yana ɓangare ne, ma'aikaci ne, ya tafi da safe zai dawo.
To sai kuga idan ya tafi fa ba za ta sai ta bar kanta batsar haka, ta bar jikinta ba gyara, har sai ta fuskanci saura awa 1 ya dawo sai ta shiga ta gyara. To idan macen da take da miji tana yin haka saboda baya kusa da ita, to ina ga wadda ko mijin nata baya nan gaba ɗaya. To yawanci kun ga mata ba su cika damuwa da ado ba, musamman idan mazajensu sun mutu ko ba su nan.